Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana ne akan falala da daraja da ɗaukaka ta waɗanda suka yi gwagwarmaya suka shimfiɗe muna wannan addini na musulunci, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da wani zai yi ma addini to sun riga shi. Duk wata gwagwarmaya da ba da jini da ba da dukiya da ba da lokaci wanda wani zai yi ma addini to sun riga shi. Nassosi na shari'a masu yawa sun nuna akan wannan tsarin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mahihicin tsararraku duka na wannan al'umma. Sannan suna da wata irin daraja da ɗaukaka a wurin Allah, abinda babu ga wasu waɗanda ba su ba. Shahidai na tarihi suna shaida akan wannan ayoyin Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da irin tsayuwa da suka yi wadda an yardadda ga waɗannan sahabban. Sun yi tsayuwa yardadda game da hidima ga addinin musulunci. Sun yi ma wannan addinin musulunci hidima, sun taimaki wannan addini, sun ba da kariya game da wannan addini, sun ba da kariya gare shi, sun watsa duk abin da yake mai tsada mai kyau wajen su ga cewa wannan addini ya kahu. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a suna da ittifaki akan girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Ahlus sunna salafan wa khalafan, duk Ahlus sunna wal jama'a suna da ittifaki akan girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shaida gare su da cewa suna da kyakkyawan ayyuka da kuma cikakken ilimi da kyakkyawan ikhlasi. Duk abin da za su yi suna yi ne saboda Allah, saboda addini, da tsira aƙida. Aƙidar su ita ce aƙida lafiyayya wadda ba ta da gurɓata da kowane irin farau-farau na shirka da bid'a da ɗaukakan matsayi. Ayoyi masu yawa sun tuzgo suna bayani akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan ayoyin, kaɗan daga cikinsu akwai cewar da Allah ya yi magabata na farko daga cikin muhajirina da lansaru da waɗanda suka biyo baya gare su da kyautatawa, Allah ya yarda da su, sun yarda da sakamako na wurin Allah, sun yarda da Allah. Sannan Allah ya tanada musu aljanna. Allah ya musu tanadin aljanna, wadda aljannan nan da Allah ya tanada musu ya riga ya shirya musu ita, ƙorammu na gudana ƙarƙashin da ƙorammu mare-mari mare-mari. Akwai mare-mari na ruwa min ma'in ghairi asinin, ruwan da baya canzawa, ruwan da baya gurɓata, ruwan da wani ƙazanta baya shiga cikin shi, nara-nara, ruwa mai kyau lahiyayye. Akwai mare-mari na giya, wadda yake giyan nan lazzatul lisharibina, mai daɗi ga mashaya. Fitamuhu miskun, ƙarshen shan shi ƙamshin almiski. Ba wari gare ta irin wagga giya ta duniya ta hasararru, ba ta da wari, ƙamshi ga giyar aljanna. Sannan lazzatul lisharibina, ba kariha bace, lazza ce mai daɗi.
Wanda ya sha zai ji daɗin da. Saboda haka ana so a same ta, sai a bar wagga ta duniya. Eh? Arne ya ce, kai dai sha wanda ka gani. Ya bari ya sha ta lahira, ta aljanna, ce a'a, dai sha wanda ya gani. Wancan bai gani ba. Akwai ƙorama ta zuma, ta giya, akwai ƙorama ta zuma, zuma tatacce, min asalin musaffa, ba damƙo ciki, ba cikin cikunan ƙudan zuma ya hito ba, Allah ya halicci zuman lafiya lau, don haka bai da wani abu na ƙazanta, musaffa tatacce. Eh? Wa labanun lam yataghayyar ta'amu. Sannan ga madara wadda daɗinta bai canza ba, ba canzawa kuma ya kai ba, daɗin na nan lafiya lau. Kun san madara, in ka ci abinci, duk abin da ka ci, sai ka gode ma Allah, ka ce Allah ya kawo maka wanda ya fi shi. In ka ci nama, sai ka roki Allah, ka gode ma Allah, ka ce Allah ya kawo maka wanda ya fi shi. In ka ci duk abin da ka ci, sai ka roki Allah ya kawo ma wanda ya fi shi. Amma in ka sha madara, sai dai ka ce Allahumma zidni minhu, don shi babu abin da ya fi shi, ita madara ba abin da ya fi ta. Sai dai ka ce Allah ya ƙaro ma ita. To balai ta aljanna, waga ta duniya, balai ta aljanna, ba cikin hantsar dabbobi ta hito ba, haka Allah ya halicce ta. To su sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi musu tanadin aljanna da duk waɗanda sun ka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah, sannan kuma Allah ya tanada musu aljanna wadda ƙoramu ka gudana ƙarƙashinta, na zuma, na madara, na giya, na ruwa mai daɗi suna gudana ƙarƙashinta. Sannan ƙarshen jin daɗin, khalidina fiha abada, kuma sun zauna dindindin kenan. Don ba daɗin ba, ƙarewar daɗin. Ka zauna kana shugaban ƙasa sai wanda ka ga dama a yi, amma kuma wani ɗan lokaci sai daɗin ya ƙare, yau sai ka dai nemi alhorma a yi wani abu. Ka zauna kana gwamna sai yadda kake so a cikin jiharka. Da ɗan lokacin ya ƙare kuma sai dai ka nemi alfarma in an ga dama a yi maka. Amma aljanna din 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 har abada. Ba ƙarewa mulkin kai ba. Fa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Kai, in ka ga can aljanna, ra'aita na'iman, ka ga ni'imomi ka. Sai ka ga aljanna ka ga ni'imomi. Waɗanga duk abubuwan da a duniya duk ba ni'imomi ba ne bisa ga na aljanna. Duk gidajen da za ku yi ‘yan kurumbutsai ne kawai. Gida ka na aljanna. Iyakar ganinka. Amma a sadar da sama da ƙasa. Ɗan ƙaramin wanda adda ƙaramar daraja cikin aljanna, kamar wanda za a lunka ma duniya mulki lunki 10. Duniya gaba ɗaya a lunka mai lunki 10. Mai ƙaramar daraja cikin aljanna kenan. To Allah ya tanada musu aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, sannan suna masu dawwama cikinta har abada dindindin. Kana shugaban wata ma'aikata sai da kacce, yanzu wata rana kuma ba kai na ba. Kana nan da rayuwarka amma ba kai na ba. Kana gwamnan jiha, kana nan da rayuwarka amma yanzu ba kai na ba. Yau ina mara burki, me yaka iya cewa a yau cikin jihar Sokoto? Yana iya cewa a yi wani abu? Bai iya cewa a yi komi.
Ya lokacin da yake alfahari da rashin burki su a kowa, to yau ba burki ba hadda da baibiya an yi mishi, kuma da baibiyar ta bala'i ce. Amma aljanna fa dindindin, komi na aljanna na arzikin aljanna bai karewa. Inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Ga arzikin aljanna nan ba wanda ke karewa, ba ya karewa. Ƴaƴan itacen aljanna duka babu ɗanye ba wanda ya ruɓe, kowane in kana zaune in kana tsaye qutufu hadaniya, in kana zaune in kana kwance in kana tsaye ka ɗebo ka ci. Kuma ba ka taɓa wanga ka ce kai wanga ce bai nuna ba sai an jima. Duk nunannu ne lafiya lau. Sai ka ɗebo lundumin ɗan ice wanda kaka so ka ci kawai lafiya lau. Giya, madara, zuma, ruwa mai daɗi sai dai a kawo maka. Saboda akwai wildanun mukhalladun, yara dawwamammu waɗanda ba hutsuwa su kawai mai ‘yan aljanna hidima. Ko ruwan da za su ɗebo maka sun san gwargwadon wanda za su ɗebo maka. Ba ka sha ka rage, kuma ba ka sha bai ishe ka ba. Sun san daɗi abin sha ko? Gakka sha ka ji ka ƙoshi ka rage kana kallon shi. Sannan gakka sha ka ji bai ishe ka ba, ka buƙaci ƙaruwa. Ƙaddaruha taqdira, gwargwadon yadda an buƙatar ka Allah ya sanar da su haka za su ɗebo maka. Ka sha giya sai ka ƙoshi, ka sha madara sai ka ƙoshi daidai da kai, ka sha zuma gwargwadon buƙatarka. Mulkin aljanna ba irin na duniya ba. Har yanzu ba a ga mutumin da ya yi gidan da gida guda a ce ya yi faɗin Sokoto gaba ɗaya, kuma hawa 30, kuma ya yi faɗin Sokoto. Har yanzu ba a ga wanda ya shi ba. Ai kurumbutsai ne kawai. Saboda haka ni'ima tana aljanna. Allah ya tanada ma waɗannan sahabban waɗannan irin ni'imomi. Shi yasa Allah da kanshi ya ce zalikal fawzul azim. Ka wannan shine babban rabo mai girma. Duk wani rabanta ba ta kai ga wannan ba. Duk abin da zaka samu ba zai kai ga wannan ba. Da cewar da Allah yi, hakika Allah ya karɓi tuba ga annabin shi sallallahu alaihi wasallam da muhajirina waɗanda suka hijira daga Makka, da lansaru mutanen Madina waɗanda suka tarbi annabi, suka karɓi annabi, suka karɓi sahabban shi, waɗanda sun kabi annabi lokacin da biya annabi yake da wuya. Sun bi annabi tun bin annabi na da wuya. Shi yasa ba a cin musu. Kwayi gwagwarmaya lokacin da take da ɗaci ba a cin mishi. A? Haka ne ko ba haka ba? Ko a nan duniya ana haɗa wanda ya faro da gwagwarmaya shekara 30 yana gwagwarmaya da wanda ya fara jiya? A? Ai ba a haɗa su, inda akwai hankali. Kai shekara nawa kana yi? Wanga shi ko je ya taho. Don haka hakkuna tunanin ku cimma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ga da suka bi annabi lokacin da bin annabi yake da wuya. Akwai waɗanda suka bi annabi tun ana sallah ɓoye cikin gida. To su waɗanga ana gasar su. Tun sadda an yi kaɗan a hito ga hili a yi sallah. Tun sannan suke tare da annabi, suka yi imani da annabi, suka bi shi. Fi sa'atul usra, lokacin wuya. Ko kai kanka kana haɗa ɗan tsohuwar izala da ɗan sabuwar izala. Sadda izala take da wuya, waɗanda suka yi ta sannan su sun kasan darajar izala ɗin.
Waɗanda suka shigo da baya bayan kowa ya karɓa, kowa ya bi, gwamnoni sun shigo, sarakunan gargajiya sun shigo, duk izala akai. To wancan lokaci da take da wuya, lokacin da in ɗan izala ya bi harara shi ake yi, son aka yi ma a ga ya tuntuɓe ya faɗi. In suna cikin mota suka wurce, Allah sa motar nan ta haɗari kamin su kai. Lokacin da ɗan izala yake sai da rigar shi ya shiga mota zuwa Jos wurin wa'azi. Kai kana haɗa kanka da ɗan izala yanzu? Ina aka haɗa su da ɗan izala yau? Ɗan izala sai ta yi daɗi, sai da ta yi daɗi. Kai da baka yi izala lokacin da ana jifa, ana harbi, ana mi, ana kai gidan yari, ana kai caji ofis ko ina. Ai baka yi izala lokacin ba. Sai da ta yi daɗi na ka zo. Ina kai ina haɗa kanka da tsohin ɗan izala. Irsu Abdurrahman bin Auf, tsohin sahabbai. Ina aka haɗa su da sabbin sahabbai wanda suka zo daga baya, balle ma waɗanda sai bayan annabi ya warce ma suka zo suka karɓi musulunci. Amma dai duka Allah ya musu alƙawalin kyautatawa, wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka biyo bayan su duka. Amma dai ba a cimma waɗancan. Wanda ya rungumi addini sadda yake da waya ba a gama shi da wanda ya rungumi addini sadda ya yi daɗi ya zanna kowa. Kowa yana yi. Bayan lokacin nan ya yi kusa a karkatar da zukatan wasu ɓangare daga cikinsu, an rauraya wasu wannan lokaci. Munafukai sun shiga sun yi makirci, sun yi kusa su raba wasu da addininsu, sun karkatar da wasu, a rauraya su daga imani, a hana su biyan annabi sallallahu alaihi wasallam, a girgiza zukatansu, a ba su tsoro, a tada hankulansu. Sannan Allah ya dawo da su. Lalle Allah mai tausayi ne kuma Allah mai rahama ne. To wannan aya ta sabka ne a yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka. Ka san duk wanda ya bi annabi zuwa Tabuka ba ƙaramin imani ke gare shi ba. Lokacin wahala, lokacin zafi, lokacin tsanani, lokacin yunwa, lokacin me. Ka san duk wanda ya bi annabi wannan lokaci to imanin shi ya tabbata imanin gaskiya. Sahabban annabi sun hita tare da annabi cikin zafi mai tsanani, ana tsananin zafin rana. Annabi ya ce a hito, sun ka fito. Dama annabi ya faɗa musu su yi tanadi ga inda za a huskanta, gwagwarmaya za a yi, arna za a huskanta, masu ƙarfi Rumawa waɗanda suke mayaƙa sun iya yaƙi, su za a huskanta don a haɗa maka. In za ka tafi to ka san inda za ana, in ko za ka ja da baya to wanda ya rage wurinka. Annabi yana tauriya in za a wasu yaƙoƙi, amma Tabuka hitowa ya ga fili ya faɗa musu, yanzu Tabuka za ana, kun san mutanen Tabuka. Duk wanda ya fi hitar da addini bisa ga rayuwa ta to ya tawo mutai. Wanda ya hitar da addini bisa ga duniya, kun san abin da adda wuya kenan, fihi ta addini bisa ga duniya. Yanzu ba siyasa kawai baka sa mutum ya bar sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam dan wani ɗan siyasa. Mutum nawa suka bar sunnan annabi dan wani ɗan siyasa? Don duniya. Kana jin sunnan annabi baka iya magana akan ta. Wasu kuɗan kuɗan kujera haji, kujera umra da yawa ta salwantar da imanin wasu malamai daga ciki. Kujera haji da ta umra ɗai ta salwantar da imaninka. Ka ji tsoron hitowa tare da gaskiya, Ka rinka ɓoye-ɓoye ba a so a gane ka wurin waɗannan. To bari ka rinka sara kana dubin bakin gatari. A rinka dai shan ruwan tsuntsaye. Akwai ana haka nan ko ba yi? Mutane na barin addinin su don duniya ko ba su bari? Suna bari. To waɗanda a ‘yan gane kashe ne, waɗanda da rayuwar, daga ai rayuwar, da duniyar, da rashin duniyar, a dai ma addini aiki. Waɗannan su ne sun kabi annabi, kuma muhajiri ne da lansaru ne, sahabban farko ne. Muhajiri da lansar su ne suka yaƙin Tabuka. Cikin zahi mai tsanani, cikin hari, cikin wahala, babu guzuri, babu ruwa, babu abinci, kake abinci. Wahala mai tsanani ta same su, sun samu wahala mai tsanani. An samu jarabawa a tahiyar yaƙin Tabuka. Saboda haka shi ko Allah sai ya yi musu wata irin baiwa, ya ce to Allah ya karɓi tubansu, kuma Allah ya yi musu rahama, Allah ya musu jinkai sanadiyar abin da suka yi. Yanzu ya za mu riƙe addini? Mu riƙe shi riƙon gaskiya, ko a kashe ko a raya, ko a yi mi, ko ka mutu da yunwa, in dai akan addini na, gwamma ka mutu da yunwa da ka bar addininka. Gwamma ka mutu da yunwa da ka bar addini. Mata'ul hayatid duniya kawai ya raba ka da addini, dan jin daɗin rayuwar duniya. Ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dirham, ta isa Abdul khamisa. Annabi ya ce bawan dinari, bawan dirhami, bawan mayahi, khamisa, wannan ya halaka. Ya halaka. Wanda kawai shi buƙatar shi a dai samu kuɗi. In dai ana samun kuɗi to alhamdulillah za a tafi. In ba a samun kuɗi to ba shi ba. Yau da yawa malamai abin da sun ka ɗauki addini sana'a, kasuwanci. Kasuwanci aka ɗauki addini. Duk wani abu da za a yi haƙin kuɗi na za a yi. Ba awa addinin musulunci komi ba in ba don a samu duniya ba. Kun karanta a hadari. Al'akalu biddini, ci da addini yana daga cikin abubuwan da an ka haramta, ci da addini da surar addini. Bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da falalar sahabbai, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari, hadisin Abdullahi bin Mas'ud Allah da shi, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mutane waye hi? Duk mutanen duniya baki ɗaya waye hi? Sai ce tsara ta ƙarni na. Wa ƙarnin annabi? Sahabban annabi. Sannan masu bi musu su ne tabi'ina, sannan masu bi musu tabi'i tabi'ina. Waɗannan su ne mafi hita, waɗannan ƙarnonin guda uku. Khairun nasu ƙarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Ana ce to bayan haka nan wasu mutane za su zo waɗanda suke shaida su ko ta riga rantsuwarsu ko rantsuwarsu ta riga shaida su. Masu shaida zur, masu shaida ƙarya, masu rantsuwar ƙarya za su zo bayansu. Bayan waɗannan alƙurunul mufaddala sun gabata sun hurce, to waɗanda ba su ba za su zo daga baya. Ba ruwansu, shaida ƙarya ba ruwansu, rantsuwar ƙarya ba ruwansu, muddin dai ana samun wani abu na duniya. Sannan ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, gakku zagi sahabbaina, gakku zagi sahabbai, gakku zagi sahabbaina.
Ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi. Wallahi da abin a ce ɗayan ku ya ciyar da misalin girman dutsen Uhudu zinariya tsintsa, girman dutsen Uhudu ba zai cimma ɗaya daga cikin waɗancan sahabbai ba. Bai cimma mudu na ɗan ɗaya daga cikin waɗancan sahabbai, mudun abinci. Mudun abinci wanda ɗaya daga cikin waɗancan sahabban ya bai. In ka ciyar da dutsen Uhudu zinariya baka kai ladashi. Ashe ana cin musu? Sahabi ya ba da mudu ɗaya na abinci, kai ko ka tara zinariya ta kai girman dutsen Uhudu kai sadaka. Baka kai ladashi ba. Aikin su Allah ya sami shi falala fiye da aikin sauran waɗanda suka zo bayan su. Ko rabin mudun shi, ko rabin mudun ma in sahabi ya ba da rabin mudu, kai ka ba da abin da bai kai ba. Kun annabi yana magana cikin wannan, annabi yana magana akwai sahabban. Yana magana waɗancan sahabban na farko irin su Abdurrahman bin Auf, wanda yake magana da shi irin su Khalid bin Walid ne, waɗanda suke ba su kai waɗancan na farkon ba. Balle ku yanzu ba, ba ma ku ba fa, ba ku ba. Ko sahabban na farkon sun hina daga bayan. Amma falala ta game su duka. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kaga mutum yana zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zandiki ne. Da cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda duk yayi mubaya'a da annabi ƙarƙashin shajara ba zai shiga wuta ba. La yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta shajara. Laqad radiyallahu anil mu'minina, laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara. Waɗannan da sun kai mubaya'a a Hudaybiya da annabi su 400,000 ɗin nan, annabi ya ce babu mai shiga wuta cikinsu. Shaida annabi da kai ne ya ce ba wanda zai shiga wuta cikinsu. Hadisi ne da zo cikin Sahihu Muslim. Daga Abdullahi bin Mugaffal, Allah da shi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah game da sahabbaina, Allah Allah fi ashabi. Ku ji tsoron Allah game da sahabbaina. Gak ku riƙe su citta, ya zan su ne garduna ku, kowa taso ya jayo shegantaka sai ga sahabin annabi. Ku kafa musu kafan zuga, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Gak ku kafa musu kafan zuga. Sai annabi ya ce wanda ya so su, to ya so su na saboda sona. Inda duk kaga mutum na son sahabban annabi, to annabi ya kaso. Don ba ka cewa kana son mutum amma ba ka son abokan shi, ko kana son abokan mutum ba ka so nai. Don haka duk wanda ya so sahabban annabi, to ya so su ne saboda sona. Sannan wanda ya ƙi su, ya ƙi su saboda ƙina. In kaga mutum na ƙiya da sahabban annabi, to annabi abbai so. Wanda ya cuta musu, hakika ya cuta min. Wanda ya cuta min ya cuta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya cuta ma Allah ko ya yi kusa Allah ya kama shi ya azabtar da shi. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi cikin tarihin shi, Tarihul Bukhari, ba cikin Sahihul Bukhari ba. Tirmizi ya rawaito shi, Abu Nu'aym ya rawaito shi bil Hilya. Duk da yake hadisin yana da illa, don a cikin shi akwai majhulun rawin, shine Abdurrahman Ibn Ziyad, wanda yake shi an majhuli cikin isnadin shi, don haka isnadin yana da matsala, amma ma'anar hadisin lafiya da. Waka cewa yana son sahabban annabi, annabi bai son sahabbai ne.
Ko ka ce kana son annabi aka so sahabbai ne, ba gaskiya ba ne. In ko ka so sahabban annabi, to lalle kana son annabi. Ba sai ka ce kana son annabi ba. Don darajar annabi na yasa ka so su, darajar biyan su ga annabi yasa kake son su. Hadisin isnadin shi yana da illa, shine jahalatu rawi. Akwai cikin isnadin shi akwai Abdurrahman Ibn Ziyad wanda yake la yu'raf, majhul ne. Ba ingancin a raunin isnadi bai lazimtar da raunin hadisi gaba ɗaya, sai tare da bincike. An gane ko? To ga dai isnadin akwai matsala. Amma waɗanga hadisai da muka karanto suna ƙarfafar da abin da ke cikin hadisin. Idan ba ku mance ba, suna ƙarfafa abin da ke cikin hadisin. Lalle mutumin ƙwarai bai zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai ƙin su. Duk mutumin kirki yana son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa musulmi, matsalolin ga na tsaro matsaloli ne waɗanda suke buƙatar kowa ya ba da tashi gudunmawa. In ba ka iya komi, ka sa addu'a. Ga Malam Muhammadu nan mai kawo kilishi masallaci. Satin da ya hurce an ɗauki yaron shi da wata mata nan garinsu. Amma kun ga cikin gwagwarmayar da jami'an tsaro suka yi tare da 'yan sa-kai a garin Tsauna, an zo an amso su. Yanzu haka shi yaron shi yana nan, an dawo da su. Suna cikin waɗanda an ka amso, wanda jami'an tsaro suka amso, sun kwato mutane da yawa. Muna roƙon Allah ya ƙara musu nasara, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ba su nasara ga duk inda ɗan ta'adda yake, kuma Allah ya tona musu asiri. Wannan bala'i yana buƙatar mu yi ta addu'a Allah ya ba su nasara, mu yi ta yi musu addu'a Allah ya ba su nasara a kansu. Kuma duk inda ɗan ta'adda ya ɓoye, ko cikin gari yake, muna roƙon Allah ya tona mishi asiri. Da katallan birni da katallan ƙauye duk Allah ya karya su. Da turjin birni da turjin ƙauye duk Allah ya karya su, da turjin daji. Duk ‘yan ta'addar ga Allah, da waɗanda a cikin gari, da waɗanda a cikin ofisoshinsu, da waɗanda a can cikin daji gaba ɗaya, Allah muna roƙonka duk Allah ka karya muna su, ka gwada muna baya gare su. Allah ka tarwatsa su, mutane su ji sauƙi, mutane su samu walwala, bayinka su samu walwala ya Allah. Bayinka sun takura, yunwa ta kama mutane, cikin daji wahala, an hana mutane ɗiba abincinsu, an hana su, wasu an hana su su noma, wasu sun noma, ana biya abin da suka noma ana sa mai wuta, ana ƙonewa. Ya Allah, wannan bala'i muna roƙonka Allah ka gwada muna ƙarshen shi. Allah ka gwada muna ƙarshen shi. Waɗannan masu gwagwarmaya don su ga sun samu nasara akan waɗannan 'yan ta'adda, Allah muna roƙonka da rahamarka, da ikonka, da izzarka, Allah muna roƙonka ka gwada musu kai Allah. Allah ka gwada musu bayin gana kana. Allah ka gwada musu ka haramta zalunci, ka gwada musu zalunci haram ne. Allah ka karya muna su, Allah ka karya muna su, Allah ka tarwatsa su. Duk bala'in sama da ƙasa Allah ka koro ma duk 'yan ta'adda duk inda suke baki ɗaya. Waɗanda adda rabon tuba daga cikin su muna roƙonka Allah ka tubar da su. Allah ka sa su gane su dawo su zaina daga zalunta da suke wa mutane. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن النصوص الشرعية دلت على أن جيل الصحابة أفضل أجيال هذه الأمة، وأن لهم عند الله تعالى من السبق والمنزلة العالية ما ليس لغيرهم، وتشهد لذلك كله الشواهد التاريخية والمواقف المرضية لهؤلاء الصحابة في خدمة هذا الدين ونصرته والدفاع عنه وبذل الغالي والنفيس في سبيل ذلك. ولذا فإن أهل السنة والجماعة متفقون على تبجيلهم وتعظيمهم والشهادة لهم بصلاح العمل وتمام العلم وحسن الإخلاص وسلامة العقيدة ورفعة المنزلة. ورد في فضلهم آيات كثيرة، من ذلك قول الله تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وقوله تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. نزل هذه الآية في غزوة تبوك، وقد خرج الصحابة رضي الله عنهم مع النبي صلى الله عليه وسلم في حر شديد وجدب وعسر من الزاد والماء، فأصابهم جهد شديد، فأخبر تعالى بتوبته عليهم ورحمته بهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بفضلهم كما جاء في الصحيح البخاري عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الناس خير؟ قال: قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم يجيء قوم تبدر شهادة أحدهم يمينه وتبدر يمينه شهادته. وجاء في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا أصحابي، فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفا. وقوله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل النار أحد ممن بايع تحت الشجرة. رواه مسلم. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، وما أبغضهم فببغضي أبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله تبارك وتعالى، ومن آذى الله فيوشك أن يأخذه. رواه البخاري في تاريخه والترمذي وأبو نعيم في الحلية، وفيه Abdurrahman Ibn Ziyad alladhi wa huwa la yu'raf fihi rawin majhul. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.